Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhaki kashi na 28 na marubuciya Rahama Kabir. ‘Yan uwa, da fatan kun sha ruwa lafiya. Allah Ubangiji ya haɗa mu da alkhairan da suke cikin wannan wata, ya sa kuma muna daga cikin ‘yantattun bayi. Amin summa amin. Al'amarin Safina kuwa, sai safiya ta cire naman da ta saka a jikinta, ta ajiye a cikin bakar leda, ta shiga bayi ta wanke jikinta sosai. Sai da ta ji a zuciyarta ta wanku kafin ta yi wanka, ta fito ta yi sallah, ta shirya cikin doguwar rigar shadda wanda ya ji aiki. Sai ta fito falo ta karya don har mai aiki ta gama haɗa musu. Su Daddy ba su fito ba, ta karya ta gama ta ɗauki mukullin motarta. Momi da ta bari a falo ta fice abinta. Gidan su Namir ta wuce, sai dai ta taki sa'a duk sun fita daga shi har Abba. Ta ciji yatsa don ta so samun shi a gida saboda ta san za ta fi samun sakewa da shige masa sosai. Sai ta wuce ofis ɗinsa, nan ma ba ta same shi ba, ta san ranar Lahadi ne, amma wani lokacin yana zuwa don ya rage ayyuka. Cikin jin haushi ta wuce gidanta ta samu mai aikinta, ta dawo daga tafiyar da ta yi, ta buɗe ƙofar falon suka shiga. Nan Safina ta ba ta umarnin ta gyara mata gidan gaba ɗaya saboda ya yi ƙura, ga kuma amai da zawon Namir yana nan ba a gyara wajen ba har ya bushe. Na Azumi ta tuɓe ta sauya kayan aiki, ta cire na jikinta masu kyau da ta zo da shi. Ta adana su a ɗakin da Safina ta bata, ta fito ta soma aiki kamar agogo. Safina tana ɗakinta ta kwanta a doguwar kujera tana danne-danne a waya. Ba ita ta bar gidan ba sai bayan la'asar, ko abinci ba ta ci ba. Zuwa lokacin Azumi ta gyara gidan gaba ɗaya, amma ban da sashen Namir da yake a rufe. Ta shiga kicin ta dafa wa kanta da mai gadi abinci don Safina ta ba ta wannan damar. Da ta gama ta fara sakawa mai gadi nashi ta kai masa, sai ta dawo ta zauna a ɗakinta ta ci ta ƙoshi, ta bi lafiyar katifa don ta huta. Lokacin da Safina ta fito za ta tafi ta same ta a ɗaki, ta sanar da ita ta koma gida sai jibin Allah ya kai mu ta dawo. Da sauri Azumi ta shirya ta wuce kafin Safina ta ɗauki tarkacenta ta koma gidansu. Al'amarin Namir kuwa, gidan abokinsa Aminu ya yi ne suka sha hirarsu, sai bayan sallar la'asar suka fito suka je wajen abokansu suka yi hira. Gab da magariba suka rabu, ya sauke Aminu a gidan shi ya ƙaraso gidansu. Yana fakin ya wuce masallaci don yin sallah, sai da aka yi isha'i ya dawo gidan, lokacin Abba shi ma ya dawo. Mai aikin Hajiya ta gama shirya musu abinci, suka zauna a dining suka ci. Bayan sun gama suka dawo falo suka zauna a kushin suka ɗan taɓa hira, wanda duk zancen fasa aurensa da aka yi suka tattauna. Daga bisani Namir ya miƙe ya yi wa Abba sai da safe ya koma ɓangarensa. Duk wanda ya kamata ya ji fasa aurensu labari ya ishe musu. Sam ba su ji daɗin haka ba, musamman ya Idris ya so a ƙure tunanin Safina, amma Baba Malam ya ce ba za a yi ba. Bayan Namir ya yi shirin bacci ya kira Idris da ya yi masa miss call ɗazu. Idris ya ɗauka suka yi magana, kana ya ɗaura da cewa, Namir, wannan fasa auren kar ka bari ya karya maka zuciya. Ka ci gaba da nema don ƙara aure shine kwanciyar hankalinka. Kuma wallahi ina gargaɗinka kar ka sake yarda da yaudarar da Safina ko da kun shirya, kada ka sake yarda da ita, ka guji cin abin hannunta. Wallahi yaya, in ka ga na ci abin hannunta sai dai in ba na cikin hayyacina, ai an sha ni na warke, ba zan sake yin wannan gangancin ba. Da dai ya fi maka, Allah ya kyauta ya kuma zaɓa maka mace ta gari. Namir ya amsa da amin, kana suka yi sallama, ya gyara kwanciyarsa tare da tunanin sabon zaman da zai yi da Safina.
Don sam babu sauran yardar da zai sake yi mata. Da safe da wuri ya shirya ya karya ya wuce aiki tare da rubutawa Abba saƙon ya tafi, saboda ya san ƙila ya koma barci. Kuma baya fita da wuri, ba zai so ya tashe shi ba. Yana isa ofis ɗin shi ya soma aiki, don akwai ayyuka da yawa da yake da su sosai wanda yake so ya kammala su a cikin kwanaki 5, saboda akwai tafiyar da yake so ya yi a cikin sabon wata mai kamawa. Safina ce ta turo ƙofar ofis ɗin shi ya ɗago da sauri don ya san ba wanda yake yi masa haka in ba ita ba ko Aminu abokinsa. Dole in ya yi baƙo sai sakatare ɗinta ya yi masa iso kafin ya ba da izini. Yana ganin Safina ce ya tamke fuska sai ya ci gaba da aikin da yake a na'urar kwamfuta. Safina ta galla masa harara tare da jin takaicin yadda ta kawo kanta wajen shi. Ta san dole za ta sha wulaƙanci kafin ta shawo kansa. Tun daga gida ta gama shirya masa, shi ya sa ko wajen aikinta ba ta je ba. Ta fara zuwa nan, yanzu matsalar Namir shi ne ya shaƙe mata wuya har ba ta iya numfashi mai kyau. Ta isa tsakiyar ofis ɗin ta cire takalminta mai tsayi, ta tsuguna a kan gwiwarta tare da haɗe hannunta biyu tana duban Namir. Hawaye ya soma bin kuncinta, wanda dama ta gama shafa maganin zafi kafin ta shiga ofis ɗin. Shiru ta yi ta kasa cewa komai. Namir shi ma bai ɗago ba, sai dai jin shirinta ya saka shi ɗagowa yana kallonta. Ganin yadda ta yi masa ya yi wani guntun murmushi mai cike da ma'anoni. A yanzu ya gama sanin wace ce ita, don haka duk yaudarar da za ta zo masa da shi kar yake kallonta. Babe, don Allah da san Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yafe mini. Na san na aikata maka kuskure da wauta, ban taɓa zaton maganin zai galabartar da kai haka ba. Kuma ni na yi ne don ka ji tsoro ka yarda a fasa auren kamar yadda Amira ta tsorata. Amma zuwa yanzu na gane kuskure na kuma na amince ka auri Amira. Kai ko da za a ƙaru biyu a kanta mu zama mu huɗu na yarda, in dai hakan zai wanke laifin da na aikata kuma mu dawo zaman aurenmu. Sai ta ja fasali tana wani jan majina da yin fuskar tausayi tare da fidda marayan hawaye wanda duk in mutum ya ganta zai ji tausayinta. Namir dariya ce ta kubce masa sai da ya mai isar shi kafin ya dube ta da kyau ya soma magana. Wallahi Safina kar nake kallon ki, baki saki ce wai kin yarda da auren Amira ba har na yadda kai tsaye. Na tabbatar wannan ladabin kunama ne kika yi, kuma akwai wani abu a ƙasa wanda kike shiryawa. Zuwa yanzu sai dai na ba wani labarin ki. Wallahi Allah na tuba kuma da gaske nake, ka auri Amira. Ina fatan Allah ya ba mu zaman lafiya ya kuma rage mini zafin kishi wanda kai ma ka san son ka ne ya kai ni ga aikata haka. To ai Safina burinki ya gama cika don an fasa aure na da Amira. A yanzu haka maganar ta mutu, don haka sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha, ki haɗa alibidi ke da ƙawayenki ku sha shagali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ni Safina. Shikenan familin ka za su ƙara ƙullata ta. Na tabbatar da Hajiya ba za ta taɓa sona ba kuma. Ta yi maganar tare da fashewa da kuka mai sauti har da majina shabe-shabe, sai ka ce an ce uwarta ta mutu. Sosai ta yi kalar tausayi kamar gaske, amma duk da haka bai saka Namir ya yarda da ita ba. Face kallonta da yake yi tamkar TV, yana ganin wasan kwaikwayo kawai take zuba mishi. Ya yi wani irin muskilin murmushi har sai da dimples ɗin haɓarsa ya lotsa. Ya lashe leɓensa na ƙasa ya ƙanƙance idanunsa ya ce, Safina, zai fi ki tashi ki tafi domin kin katse mana aikina. Akwai tarin abubuwan da suke gabana da nake son yin su a yau. Kuma ki ci gaba da zama a gidanku har sai yadda hali ya yi. Na shiga uku Namir, kana nufin saki na za ka yi? Ina kake so in saka raina? Wallahi ba zan jure Yin rayuwa ba tare da kai ba. Ka yafe min, ba zan sake aikata kuskure ba. Kina so na yafe miki? Ya faɗa yana ware idonsa waje. Safina ta gyaɗa kai da sauri tana share majina da hanki ɗinta. To sai kin je kin duka a gaban Hajiya kin ba ta haƙurin rashin kunyar da kika yi mata, ki kuma ba ta haƙurin duk ɓacin ran da kika saka ta a ciki. Idan ta yafe miki, ta ce na ci gaba da zama da ke, shi kenan. Idan kuma ta ce in sake ki, wallahi ba makawa zan aiwatar domin ban da kamar iyayena, kuma su ɗin ba abin wulaƙantarwarki ba ne. Yadda nake mutunta iyayenki haka ni ma dole ki mutunta nawa. Safina ta ji wani abu ya tokare mata maƙoshi har fitar numfashi yana neman sarƙewa. A duniyan nan babu abin da ta yi mugun tsana irin Hajiyar Namir. Ji take da za a ba ta damar kisa to ita za ta kashe, don haka abu ne mai matuƙar girma a gare ta ta je ta ba ta haƙuri. Shirin da ta yi ya sa Namir cewa na gama magana ta, za ki iya tafiya kuma zaɓi ya rage naki. Safina ta miƙe jiki a sanyaye tana jin hawaye na zuba a idonta wanda yanzu kukan gaske ne kuma na tsantsar ƙuncin furucin da ya mata ne. Ba ta iya furta komai ba ta fice daga ofis ɗin. Namir ya bi bayanta da kallo tare da taɓe bakinsa na ko a jikinsa. Ya san yana son Safina har yanzu, amma saboda abubuwan da ta aikata ta yi silar da ya ji son ya ragu sosai. Don a cikin kashi 100 bai wuce kaso 40 ne ya rage ba. Bai ji damuwa ba ko kaɗan da ta fita a cikin wannan yanayin wanda inda a ce da ne sai hankalinsa ya yi mugun tashi ya rasa ma ta inda zai fara rarrashinta. Ya ci gaba da yin aikinsa tare da tsaida matsayar cewa muddin Safina ba ta ba wa Hajiya haƙuri ba yana ganin zaman aurensu ya ƙare. Al'amarin Batul kuwa. Yau Asabar na tashi da wuri na gama haɗa mana abin kari, na dama kunun tsamiya da alalen manja. Saboda Habib yana son karyawa da irin abincinmu na gargajiya bai cika son shan shayi ba. Na gyara gida gaba ɗaya kamar yadda na saba, sai na dawo ɗakina na karya, na fitar da kayan zuwa falo, na koma ɗaki na soma shirin tafiya Islamiyya. Na fito daga wanka ina shafa mai sai na ji Habib yana ƙwala mini kira. Da sauri na ɗauki hijab ɗin makaranta da na aje su a kan gado zan saka. Na fito ina saka hijabin ɗin ina isa gaban shi da suke zaune a kafet da alama sun fara karyawa. Ya kalle ni cikin ɗaura fuska. Saratu ta ce ba za ta iya karyawa da wannan abincin da kika dafa ba saboda zuciyarta tashi take. Yanzu ki je ki saka kaya, ki zo ki sayo mata taliyar Hausa ki dafa mata na manja, shi ta ce tana so ta ci. Masoyiya da gasar koko za ta siyo ta dama mini, ɗan baba yana son zai sha koko, cewar Saratu tana magana cike da yatsuna fuska. Habibu ya kalle ni ya ce yauwa kin jima har da koko take so, ga kuɗin ki maza ki zo ki haɗa mata, kar yunwa ta mata illa ita da bebi. Wani irin kallon su nake har ya gama maganar na ƙi amsar kuɗin ina cewa Habib makaranta zan tafi dan har na kusa latti ma, dan Allah ta daure ta ci alalen idan zan dawo daga makaranta sai na nemo mata taliyar da gasarar na haɗa mata su ta ci da rana. To sai dai ki fasa tafiya makarantar dan baki isa ki sa ta ci abin da ba ta so ba. Batula ki amshi kuɗin nan ki je ki siyo abin da na ce ki zo ki dafa mata tun kafin raina ya ɓaci. Bar ta masoyi bakin ciki da hassada zai bar ta ne, ai ka san fa bata san zafin haihuwa ba balle ta sanya mace take jin wahala a laulayi shi yasa. Duk bakin cikinta ai sai dai ta mutu kuma dole ne ta miki abin da kike so. Wallahi tunda ba wani amfani take da shi ba a gidan daga ci sai kashi. Cewar Habib rai a ɓaci. Hawaye ya cika mini ido har sai da ya sauka a kuncina na ce cikin dakiya. Allah bai manta da ni ba, Kuma tun da na dawo gidan nan aikin bauta muku nake, ko kwana ka daina yi a ɗakina, gaba ɗaya ka tare a wajenta. Na zama tamkar 'yar aiki, amma hakan bai sa ina yi maka ƙorafi ba. Na daure ina jurewa wahalarka, kuma na fi ƙarfin yi muku hassada. Sannan insha Allah, Allah zai saka mini. Rashin kunya za ki yi mini? Habib ya faɗa yana zabura ya miƙe ya nufo ni gadan-gadan. Da sauri na ce, ai na fasa zuwa makarantar, ba ni kuɗin na je na siyo, tunda ban ce ba zan girka mata ba, kake neman duka na. Ya kwafa yana girgiza kai ya miƙo mani kuɗin na amsa, na juya da nufin komawa ɗakina, sai ya dakatar da ni. Daga yau na yanke zuwa makarantarki saboda ki tsaya ki kula mani da ita, don ba na so ta nemi abu ta rasa, musamman in tana so a dafa mata wani abu ko a siyo mata. Ya za ka ce haka Habib? Don Allah kar ka hukunta ni da haka. Makarantar nan shine abin da ya rage mini da nake samun farin ciki. Idan ban yi sana na ki zuwa ba, sai ki tattara kayanki ki koma gidanku. Kin ga in kina can sai ki ci gaba da zuwa makarantar. Masoyi, wallahi ba na jin daɗin zama ni kaɗai, ka san cikin nan yana saka ni a damuwa, sai duk in ji kamar ya fice na huta, amma in ina ganin wani a tare da ni na fi sakewa. Kallonta ya ce, to kin ji da kunnenki, sai ki zaɓi zaman gidan nan ko na gidanku. Ban iya ce masa komai ba, na shige ɗaki na ɗauko doguwar rigar atamfa na shirya na saka hijabi na fice ba tare da na kalli inda suke ba. Wannan karan na ji ba zan iya jurewa hukuncin da ya yanke mani ba saboda makarantar nan shi ne kaɗai abin da yake saka ni ina jin farin ciki kuma yake ɗebe mani kewa. Ga shi har yanzu na kasa ci gaba da kasuwanci na saboda ban da natsuwa, kuma manyan jarin su ne Habib ya kwashe ya haɗa akwati. Haka na miƙe hanya ina tafiya ina tunani, zuciya kamar ta tsage saboda bugawar da yake mani da ƙarfi. Sai da na sha kwana kafin na tare abin hawa na wuce gidan ummansa don na kai mata ƙara, saboda na yi alkawari ba zan sake kai wata magana gidanmu ba, shi ya sa na yi fushi. Ban sake zuwa gidan ba tun koro ni da suka yi, kuma ba na kiransu, da yaya Halima kawai nake waya. Ita ma don tana yawan kira na tana lallashi na tare da tausaya mani.